Rahama Hassan ta bi layin Sadau, Kawu Ɗan Sarki ya ba wa Shamsiya Sadi mota, an yi waƙar da dannewar. Za mu iya cewa samun jaruma a masana'antar Kannywood da ta kai Rahama Sadau samun caccaka daga 'yan kallo abu ne mai wuya, musamman kan yadda take hotuna da bidiyo ba tare da shakkar raɓar jikin namijin da ba muharraminta ba, zuwa ga shigar da take na fidda tsiraici. Wanda ta kai da Rahama Sadau ta yi wani abu da ya shafi irin hakan, an rage damuwa da yi mata ciwon baki a kai. Wannan rashin shakkar cakuɗuwa da maza da shigan matar Rahama na da alaƙa da yadda take shigewa masana'antar shirya fina-finai ta Nollywood, wanda ɗaukacin 'yan masana'antar ba musulmai ba ne, kalilan ɗin musulman kuma akasarinsu ba 'yan arewa ba ne, Yarabawa ne da sauran yarukan kudancin. Wanda irin hakan a al'adarsu ba wani abu ba ne, ko da kuwa addini ya hana. Ganin wasu hotuna na jaruma Rahama Hassan rungume da wasu mawaƙa da jaruman kudu ya ɗauki hankula. Duba da yadda ita ma ba tare da lissafin haramcin hakan da kuma rashin dacewa hakan al'ada ba, ta zage tana hotuna a cikin ƙartun jaruman da ba musulmai ba. Inda aka ganta rungume da jarumi Gentle Jack da aka fi sani da Vuga, da mawaƙan Zulezu a wajen taron wata ƙungiya mai da'awa haɗin kan Najeriya ta ABCIN.
Gentle. Hi, sweetie. Okay, I see you. I see you. I see you. Hi, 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 hi. Hi, Maza, Maza. Hi. Looking kinky. Yeah, all set, man. All set. All set. Waiting for Ben to come down, oh, and slide. I love you.
Jarumar Rahama Hassan jaruma ce da ta bada gudunmawa a masana'antar Kannywood tun daga shekarar 2011 zuwa 2015, inda ta fito a fina-finai da dama da suka hada da Birnin Masoya, Madubin Dubawa, Ƙudisiya, Lamiraj, Wasan Maza, Wata Rayuwa, Zarar Bunu da wasu da dama. Inda ta yi aure a shekarar 2017, inda ta auri wani ɗan siyasa mai suna Alhaji Usman El Gudan, wanda Allah ya wa auren mutuwa a shekarar nan, aka fara ganin ta a masana'antar. Masoyan jarumar da dama ba su ji daɗin mutuwa auren nata ba, gami da ganin ta a cikin tawagar 'yan siyasan Kannywood ta tatin tatin. Sai dai ganin ta da wayannan 'yan kudanci zai buƙata ransu, sai dai mu mata fatan Allah ya yafe mata, ya kuma sa ta ƙara samun wani mijinta ya aurenta. Amin. Daga ɓangaren mawaka a masana'antar kuma, labarin da muke samu shine mawaƙin nan da tauraruwarsa ta fara haskawa yanzu, Kawu Ɗan Sarki, mawaƙin da ya waƙar Ingallu, ya ba wa mawaƙiya Shamsiya Sadi kyautar sabuwar mota ƙira Honda Accord Discussion Continue, wadda kuɗinta a Najeriya yana kamawa daga miliyan 1.5 zuwa miliyan 3.500. Mawaƙiyar ta wallafa hoton mota a shafinta inda ta yi wa Allah godiya, aka kuma ci gaba da taya ta murna. Sai dai bata bayyana siya ta ko kyauta aka bata ba, kamar yadda ake faɗa. Balle ta bayyana ko wane ne ya siya mata. Wanda hakan ya sa muka so jin ta bakin Zabiyar, inda ta tabbatar mana da Kawu ne ya bata kyautar motar kamar yadda ake faɗa. Mun so jin ƙarin bayani daga bakinta, amma kasancewar tana kan hanya ta bamu tabbacin bamu damar tattaunawa da ita bayan nan. Akwai dai kyakkyawar alaƙa ta aiki tsakanin mawaƙin da mawaƙiyar, inda mafiya yawan waƙoƙinsa da aka san shi da su tare da Shamsiyya suka yi, irin su Sutura wacce aka fi sani da Ingallo, Kina a Raina, Sai da Ido, Sanadin Ki Ne, Ruhin Jikina da sauransu da dama. Abin da ya fi ɗaukar hankali game da wannan kyauta shine wannan ne karo na farko da ƙaramin mawaƙi mai tasowa ya taɓa irin wannan kyauta da sai manyan masana'antar ne ke yin irinta, irin su Rarara, Adam A. Zango, Abdul Ahmad da sauransu. Wanda kuma ana ganin yanzu yake fara sharafi kuma lokaci ne a gare su na tara abin duniya, sai dai kowa da irin tasa zuciya. Wata majiya ta sanar da mu Kawu ya daɗe yana burin siya wa Shamsiya mota, inda ya sha faɗa cewa a matsayin Shamsiya na babban mawaƙi a Arewa, kowane lungu da saƙo muryarta ta karaɗe, amma tana yawo a Napep. Yana burin ya samu damar da zai siya mata mota tun kafin ya taka wannan matsayi. Da Allah ya cika masa burinsa, ya taka matsayin ko shi ma ya cika mata nata burin. Ya sai mata mota a irin kyautar nan da ake cewa surprise ta bazata, sai makulli kawai ya miƙa mata. Majiyar mu ta bayyana mana Shamsiya har gidan su Kawun ta je ta samu mahaifiyarsa ta nuna mata makullin don gudun kar wata magana ta tashi ko ba da sahalewa iyayensa yi mata kyautar ba.
Amma mahaifiyar kawun ta nuna ita na goyon bayan wannan abin alkhairi, duba da yadda Shamsiyar take da kawu, da yadda ta zama masa abokiyar neman arziki, ta yi mata fatan alkhairi. Amma duka wannan idan mun samu zarafin hira da ita, za mu ji tabbaci ko akasin haka. Kafin kawu, Shamsiyya ta yi alaƙa aiki irin wannan da mawaƙa masu tashe irin su Hussaini Danko, Hamisu Breaker, Isa Ayagi da sauransu. Amma ba ta taɓa samun irin wannan tagomashi ba sai a wannan karan. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Daga dandalin TikTok kuwa, a yanzu za mu iya cewa an samu waƙar da ta maye gurbin War wajen karɓuwa gurin masoya. Inda za mu iya cewa waƙar Abin Ya Motsa ta zo da wani farin jini makamancin na War. Inda mata da matasa ma'abota dandalin ke hawa waƙar kamar ba gobe. Inda kawai yanzu a sati 2 da sakin waƙar, sama da mutane 50,000 ne suka kwaikwayi bidiyon waƙar. A bidiyon farko da mawaƙin ya fara wallafawa, da bidiyo biyu da Zee Pretty ta wallafa aka kwaikwaya.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce. Ah, ah, ah.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce. Ah, ah, ah.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce. Ah, ah, ah.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce. Ah, ah.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce. Ah, ah, ah.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce. Ah, ah, ah. Dole ma shagwaba, haɗa da fari da ido, ma shiga da ta
Motsa yana dukan rai ya bakin ganga, soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga, soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga, soyayya ce. Ah, ah, ah. Dole ma shagwaba, haɗa da fari da ido, ma shiga da ta zarce ɗawisu da ado. Sana yau rigima, tabbas sana yau rigima, da duk biyar da akan ka tace za ta sanya ido. Dan kayi daban, kayi daban, ko a cikin gayu. Na yi daban, na yi daban, tunda na same ka. Dole ma shagwaba, haɗa da fari da ido, ma shiga da ta zarce ɗawisu da ado. Sana yau rigima, tabbas sana yau rigima, da duk biyar da akan ka tace za ta sanya ido. Dan kayi daban, kayi daban, ko a cikin gayu. Na yi daban, na yi daban, tunda na same ka. Dole ma shagwaba, haɗa da fari da ido, ma shiga da ta zarce ɗawisu da ado. Sana yau rigima, tabbas sana yau rigima, da duk biyar da akan ka tace za ta sanya ido. Dan kayi daban, kayi.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga, soyayya ce. Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga, soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukar.
Mawaƙin waƙar Sadiq Sale sabon mawaƙi ne mai tasowa, amma waƙarsa ta samu karɓuwa a dandalin fiye da waƙoƙin manyan mawaƙa da dama, wanda sai dai a kwatanta ta da waƙoƙi irin su War ta Ado Gwanja da Baka Bani Ban Baka ta Ɗan Musa New Prince.
Dole ma shagwaba, haɗa da fari da ido, ma shiga da ta zarce ɗawisu da ado. Sana yau rigima, tabbas sana yau rigima, da duk biyar.
Ina mata 'yan kwalisa, matan da suka san kansu, matan da suke tunƙaho da kansu, to ga dama ta samu. Domin kuwa kamfanin Sidirhan Beauty ya zo muku da magunguna na gyaran mata da kuma sabulan gyaran jiki da kuma magungunan gyaran aure. A ɓangaren magungunan sanyi muna da maganin sanyi, sadida da kuma maganin olsa da kuma maganin basir, sannan akwai maganin rage ƙiba da kuma maganin ƙara ƙiba da dai sauransu. Haka kuma a ɓangaren magungunan mata akwai magungunan da suke ƙara kimar 'ya mace a gurin mijinta, wato maganin gyaran aure, wato ta ɓangaren gyaran amarya ba a bar mu a baya ba. Haka ma gyaran uwar gida da gyaran mai jego da gyaran zawarawa. Sannan kuma muna da magungunan ƙarin girman breast da kuma na ƙarin girman mazaunai, siyan ɗaiɗai ko sare duk muna bayarwa. Haka muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki ko gashi. Ina matan da fatar su ta lalace, ku garzayo kamfanin Sidirhan Beauty domin mallakar sabulun ki domin gyaran fata da kuma gyaran gashi, gyaran tafin ƙafa ko hannu. Sabulun mu ingantacce ne giredi wanda idan kika yi amfani da shi fatar ki za ta dawo tamkar ta jarirai saboda kyan gani da kuma santsi da sheƙi. Ku dai kada ku manta ku nemi wannan kamfanin Sidirhan Beauty da ke a garin Makka, unguwar Shara Mansur, tsallaken Majid bin Hassan, bayan Madam Garmushi daidai Majid Bukari. Muna tura kaya daga duk inda kuke a ko'ina a Saudiya kamar Madina, Jidda, Riyadh, Taif. Haka kuma ga masu neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar kamar haka: 0545150468 ko kuma 0590981420. Kada ku manta sunan Maman Sidira. Facebook ɗinmu kuma Sidira Hand Beauty, Instagram Sidira Hand Beauty, TikTok Sidira Hand Beauty. Kada ku manta dai wannan kamfani mai suna Sidira Hand Beauty, kamfanin da ba shi da tsara.